Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Jarumi Ɗan Baiwa na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Jarumi Ɗan Baiwa, littafi na ɗaya. Yaro ne da bai fi shekara 9 ba, ya ratso ta tsakiyar kasuwa a guje yana ihu yana waigen bayansa. Kai daga nansa ka san gudun ceton rai yake yi, amma ko da mutane suka ga wanda yake biyo bayansa, sai aka rasa wanda zai cece shi. Wanda ya biyo yaron wani narkeken ƙato ne mai ƙirar mutanen farko, riƙe da wata zabgegiyar takobi tsirara. Babu komai a jikin wannan ƙaton illa bujen wando gami da takalmin fata farɗe a ƙafarsa. A kan shi kuma akwai ƙaramin zagayayyen rawani, a goshinsa kuma an masa bule da zabibi. Kana ganin wannan ƙaton ka san Ba'indiye ne. Badakaran na gidan sarki. Haka ya riƙa baje hajojin mutane, yana bangaje jama'a, yana kuma tattake musu dukiya, yana bi ta kansu. Amma sabida tsoron masarautar da ake yi, an rasa wanda zai yi wa ƙaton magana. Haka suka ci gaba da zagaye kasuwa shi da yaron. Yaron ya ƙi kamuwa, haka kuma ƙaton bai daina bin sa ba. Su kurɗa nan, su kurɗa can, su fita su shiga wancan saƙon. Haka suka yi ta yawo a cikin kasuwar, suna yi wa jama'a ɓarnar dukiyar da suka kasa. Shi dai wannan yaron da wannan ƙaton yake bi, ba wani abu ya aikata ba face satar gurasa a gidan sarkin ƙasar ta Hindu. Saboda yunwa da take ta damunsa bai samu abin da zai ci ba. Yana cikin bara ne ya ga ana rabawa bayin gidan sarkin gurasa a hannu. Su kuma sun kafa wani dogon layi suna bi ɗaya bayan ɗaya ana ba su. Da wannan damar ya bi ya faki idanun masu rabawa ya kunna kai cikin gidan. Ya faki idanun mai raba gurasar ya suri guda ɗaya. Ashe sarki yana zaune a gefe guda yana kallon shigarsa da lokacin da ya ɗauki gurasar da ake rabawa bayi, kuma a ƙirge take, ta bayi 300 ce daidai, babu daɗi babu ƙari. Kuma an kawo ne domin a ciyar da bayin da suka yini suna aiki a gonar sarki. Kuma an ba su da zummar suna gama cin gurasar ɗaiɗai da aka ba su a maida su gonar sarki su ci gaba da aiki. Ai kuwa ko da sarki Mazuwan ya ga wannan yaron ya suri gurasa ɗaya ya zura da gudu zuwa wajen gidan sarautar. Sai daka wa wannan ƙaton tsawa ya ce masa, "Maza ku bi wannan yaron, ku saro min kansa kuma ku daddatso sassan jikinsa a kawo min, zan ciyar da kadojina." Kafin sarki Mazuwan ya gama rufe bakinsa, tuni wannan ƙaton ya zara takwabinsa suka kasa tsere da wannan yaron. Haka suka ci gaba da gudu, yaron yana gudun ceton ransa a cikin kasuwar. Da zarar ya tsagaita ya waigo sai ya ga ƙaton ya kusa cin masa, sai ya kuma azama wajen gudu. Baya iya ganin gabansa, duk abin da yake gabansa fatali yake da shi ya ƙara gaba. Ana cikin haka sai yaron ya tuntuɓe da wani kututturen gunki ya faɗi ƙasa. Kafin ya miƙe tsaye ya ci gaba da gudu, tuni ƙaton ya cin masa. Ya zo kansa ya raba ƙafafunsa biyu, ya kalli yaron cikin tsantsar rashin imani, ya tofa masa yawu a fuska. Sannan ya ɗaga takwabinsa sama zai datse masa kai. Kwatsam babu zato babu tsammani sai narkeken ƙaton ya ji an daki ƙirjinsa. Saboda ƙarfin dukan sai da ya tsalle can sama ya faɗo ƙasa a kan wata rumfar kara a cikin kasuwar. Rumfar ta ruguje ya baje a kanta. A fusace narkeken ƙaton ya miƙe tsaye zumbur, ko da waiga don ganin wanda ya masa wannan dukan. Sai mamaki ya turnuƙe shi ya kuma sake fusata shi ainun. Ba kowa ya gani ba face wata yarinya 'yar ƙabilar Indiyan daji. Tana tsaye, ta rataya wata kwari da bakanta a bayanta kuma ta dunƙule hannayenta alamar a shirye take ta fafata da ƙaton, duk da cewar shekarun yarinyar ba su haura 8 ba. Gaba ɗaya mutanen da suke cikin kasuwar sai wannan al'amarin ya ɗaure musu kai, suka cika da mamaki.
Kuma suka taru waje ɗaya suna kallon ikon Allah. Shi kuma narkeken ƙaton ya taso mata da dukkanin ƙarfinsa, ya kawo mata sara a kan kafaɗarta da zummar ya tsarga ta gida biyu, amma sai ta goce wa saran. Cikin baƙin zafin nama takwabin tasa ta sari iska. Kafin ya kuma dawowa ya kawo mata wani saran, tuni ta yi tsalle sama ta dawo ta dake shi da gwiwar hannunta ta baya. Take ƙashin ƙafarsa ya karye, ya kurma wani ihu ya durƙushe a ƙasa. Ai kuwa sai gaba ɗaya jama'ar da suke wajen suka bushe da dariya. Ko da ganin wannan narkeken ƙaton ya ga ana masa dariya, kuma ga shi wannan ƙaramar yarinya ta karya shi. Sai wuf ya ɗauko wani ƙaho daga cikin aljihun bujen wandonsa ya soma busawa da ƙarfi. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wasu dakarun kimanin irinsa su 40 sun shigo cikin kasuwar da gudu, suna riƙe da goruna da takubba a hannunsu. Nan suka hau dukan jama'a suna tattake dukiyoyinsu. Ko daga haka sai wannan yarinyar Indiyan daji ta yi wuf ta kama hannun wannan yaron ɓarawon gurasa ta ja shi da gudu suka nausa zuwa cikin daji. Shi kuma ya ci gaba da binta ba tare da ya san inda za su ba. Haka suka ci gaba da gudu a cikin dokar daji. Yaron ya bi ya gaji, kawai yana gudu ne, baya sanin wajen da yake saka ƙafarsa. Ita kuwa yarinyar Indiyan dajin sai tsalle-tsalle take ta yi daga nan zuwa can, kana gani ka san ta san sirrin daji. Haka ya haƙura ya daure ya ci gaba da binta duk da ya galabaita ya sha wahala ya fita hayyacinsa. Shi dai wannan yaron ɓarawon gurasa sunansa Salhim, ya kasance maraya tun yana jariri. Aka kashe iyayensa a wata rana da Sarki Mazuwan ya tura dakaru karɓar haraji a hannunsu. Ko da dakaru suka zo suka iske iyayen Salhim ba su da kuɗin da za su iya biyan haraji, sai suka rufe su da duka har suka sumar da su. A lokacin Salhim yana ta tsala kuka irin na jarirai. An ajiye shi a kan harawar doki, amma saboda rashin imani na dakarun ko kallonsu ba su yi ba. Don haka ma sai suka ci gaba da dukan iyayen Salhim. Suka shiga cikin gidan suka kwashe duk abin da yake cikin gidan, suka kuma cinna wa gidan wuta suka yi tafiyarsu. Kafin iyayen Salhim su farfaɗo daga suman da suka yi, tuni wuta ta kama ko'ina a cikin gidan. Babu ta wajen da za su iya bi su fita har su tsira. Haka suka yi ta daurora a cikin wajen har hayaƙin wutar ya kuma bugar da su suka faɗi a wajen. Wuta ta kama su ta babbake su suka cinye. Shi kuma Salhim wani ikon Allah da yake ciyawar ɗanya ce kuma a jiƙe take da ruwa sai ta ƙi kamawa da wuta. Bayan komai ya lafa shi ma ya ci gaba da tsala kuka abinsa. A waje mutane sun taru jingim suna ji suna gani haka gidan ya cinye ƙurmus ya zama toka, amma ba a samu wanda ya je don kai musu ɗauki ba. Domin kowa yana gudun kada ya goga wa kansa kashin kaji shi ma ya gamu da fushin sarki. Shi kuma jariri Salhim tun yana kuka da ƙarfi muryarsa har shi ma ta soma dasashewa, amma an rasa wani mai tausayin da zai shiga cikin ƙonannen gidan ya ɗauko shi har sai da dare ya soma kowa ya watse, sannan wata tsohuwar almajira ta yi ta maza ta faɗa cikin gidan ta ɗauko jariri Salhim ta bi duhun dare ta gudu da shi. Daga wannan rana almajirar ta ci gaba da rainonsa tana ba shi madarar shanu tunda ita ta tsufa ba za ta iya shayar da shi ba. Wata rana haka za ta yini tana bara kafin ta samu ɗan abin da za ta saya wa jariri Salhim madarar shanu da za ta ba shi. Don haka ya sha yini da yunwa tun yana jariri haka zai ta tsotsar hannu. Idan yana jin yunwa yana jikinta suna zagaye kasuwar suna yin bara. Wani wajen a ba su haƙuri, wani wajen kuma zagi da baƙar magana saboda yanda su ma jama'ar Hindu talauci ya yi musu ƙututu. Ya saba yini da yunwa amma bai taɓa galabaita ba. Rayuwar wannan yaron tana baiwa wannan tsohuwar almajirar mamaki yadda yaron yake da juriya da jarumtaka tun yana ƙaramin yaro. Hakan ya sa take iyakacin ƙoƙarinta don ganin ta sami abin da za ta ciyar da shi. Wannan mulkin zaluncin da tauye haƙƙi da ake yi a ƙasar Hindu yana damun kowa. Idan kai magana kuma a saka dakaru su yi maka ƙawanya har sai sun kawo ƙarshen rayuwarka. Don haka jama'a suna cikin baƙin talauci da rashin tabbas na rayuwa. Wannan dalilin ya sa ko da ta sha wahala wajen yin bara ba ta samu ba, Ba ta damuwa saboda ta san halin da jama'a suke ciki, su ma suna cikin halin fatara da talauci a ƙasar. Haka dai almajira Harsum ta ci gaba da renon Salhim har ya tasa ya zama ɗan shekara 4. Ta shaƙu sosai da shi, tana masifar son shi. A iya zamansu bai taɓa kawowa ba ita ce ta haife shi ba. A yanzu ko bara za ta fita tare da Salhim suke fita. Tun yana ƙarami ya iya bara kuma ya san cewa uwarsa ba ta da wata sana'a da ta wuce bara. Amma wajen da matsalar take, mutanen ƙasar Hindu suna fama da tsananin talauci na mulkin azzalumi Sarki Mazwan. Duk abincin gona da mutum ya noma a ƙasar, to kaso 2 cikin 3 na sarki ne, kuma duk da haka sai ka biya haraji mai tsoka duk ƙarshen wata guda. Kai ba ma ɗan gari ba, hatta baƙo idan hanya ta biyo da shi ya zo giftawa ta kusa da birnin Hindu, sai an tsare shi ya biya harajin sarki. Idan kuma ya ƙi biya sai a kama shi da ƙarfin tsiya a mai da shi bawan sarki, kuma idan yana da mace da sauran dukiya duk sun zama na Sarki Mazwan. Idan kuma ya yi wa sarki wata baƙar magana, take za a yanke masa hukuncin kisa, za a buga masa makami a kashe shi. Idan an yi masa da sauƙi shi ne za a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan maza. Don haka a tarihin masarautar Hindu tun da aka kafa ta ake yin sarakuna tsawon dubbannin shekaru ba a taɓa yin azzalumin sarki kamar Mazwan ba. A shekarun baya da suka gabata akwai ranar da Sarki Mazwan ya taɓa fita rangadi da kansa. Ya sa aka saka masa hemomi a bayan gari, ya zauna yana shan iska, fadawa suna fadanci. Suna zaune sai ga wani matafiyi da matarsa suna tafiya cikin natsuwa da kamala. Tana haye a kan raƙumi, shi kuma yana ƙasa yana janye da ita. Ko da Sarki Mazwan ya gansu sai ya duba zuwa ga dakaru ya ba su izinin maza su gabato masa da wannan matafiyan. Ai kuwa kafin ya kammala rufe bakinsa har ma sun cika aikinsu sun ƙarasa gaban matafiyin suka dakatar da shi. Ya ɗaga kai yana kallon su ɗaya bayan kamar ba zai yi musu magana ba. Zuwa can ya ce musu, "Menene ina kan hanyata ta tafiya za ku dakatar da ni?" Dakaru suka kalli juna suka bushe da dariya. "Mu ‘yan aike ne daga sarki, mun zo amsar harajin hanya." Mutumin mai suna Sham ya kalli dakarun su duka cikin alamun jarumta ya ce musu, "Ku koma ku faɗa wa Sarki Mazwan cewar ni Sham ba zan biya haraji ba, sai dai ya yi amfani da ƙarfin dakarunsa ya amsa." Jin wannan kalamin ya sa dakarun suka zara makamansu suka saka shi a tsakiya suna kewaya shi. "A hirɗinka ɗan saurayi, giggiwa ba taka ba ce. A gaban mashahurin sarki, da ka biya haraji ka wuce da ya fi maka tsayawa yin taurin kai." Wani ƙaton ya ce masa lokaci guda yana tunkararsa cikin alamun fushi na zuciya yana ƙarasawa ya kai masa sara da nufin ya raba kansa da jikinsa da mugun makaminsa. Sai ga ya yi zamiya cikin sauri ya bar wajen saran ya wuce. Ya zara takobinsa shi ma take ya yi wa wannan ƙaton tsargen kaɗanya ya raba shi biyu. Kowane sashe ya faɗi ƙasa, jini ya soma kwaranya ƙasa. Ganin irin wannan mummunan kisan da ya yi wa wannan ƙaton sai ya fusata sauran dakarun suka yi ɗauki a kansa. Su duka nan fa kasuwar yaƙi ta soma ci, cinikin rayuka ta soma wanzuwa. Duk wajen da Sham ya saka kai sai dai ka ga kawuna suna tashi sama kamar tsuntsaye. Jini yana ta fantsama a wajen. Kafin wani taƙin lokaci ya yi wa dakarun Sarki Mazwan kaca-kaca. Amma hakan bai fusata su ba. Yana kashe su suna ƙara dannowa. Haka ya yi ta ɗauki ba daɗi da su. Shi kuma Sarki Mazwan yana zaune a can cikin hemomin da aka saka mishi yana kallon wannan gumurzu da wannan sadaukin yake yi, ganin yadda yake masa ɓarna, yake ƙarar masa da jama'a. Ya sa ya yi tunani idan ya bar shi zuwa wasu daƙiƙai babu shakka zai yi masa mummunar ɓarna. Hakan ya sa ya juya ya kalli badakaran da ke kusa da shi ya miƙa masa hannu alamar ya ba shi takwabinsa. Cikin gaggawa ya zara takwabin ya miƙa masa. Ya tashi tsaye yana juya ta a hankali a hannunsa. A lokaci guda kuma ya yi wata fitar burtu a guje ya yi ɗauki a kan Sadauki Sham yana zuwa ya kai masa sara a kaikaice. Sham bai ga zuwan shi ba, hakan ya sa kafin ya ankara Sarki Mazwan ya yi masa wani wawan sara a hannu. Take wajen ya buɗe, jini ya soma gudana. Saran sai da ya saka Sham ya yi baya can ya faɗi ƙasa.
Sarki Mazwan ya dube shi cikin ƙasƙanci yana ci gaba da juya wuƙar da take hannunsa. Ba na son ɗaukar makami a fagen fama, don haka yana nufin rayuka da dama za su salwanta idan na fito da makamina. Sarki Mazwan ya ƙarasa magana. Da ƙyar Sham ya dafa ya tashi saboda saran ya galabaitar da shi. Ai tsoro shi yake sa wa ‘'yan maza suna bin cikin duhu. Da ka san kai jarumi ne, sai ka bari mu yi gaba da gaba da kai. Sarki Mazwan ya shafa goshinsa. Ka yaro ne, ai kuwa babu shakka yaro bai san wuta ba sai ya taka ta. Don haka kai yanzu ka zama riba ta ce, sai wani ba kai ba. Ya yi nuni ga dakarunsa. Maza ku kamo shi cikin sarƙa. Sham yanzu ba shi da wani kuzari saboda saran da Sarki Mazwan ya yi masa. Irin saran da babu shiri. Ya so turjewa amma bai samu ikon yin hakan ba. A haka dakarun ƙasar Hindu suka kama shi suka saka shi cikin sarƙa. Sarki Mazwan ya koma cikin himar shi ya zauna yana kallon Sham da aka kama. Wasu suka kama raƙumin aka kwantar da shi, aka kamo macen da take kai. Aka gabatar da ita gaban Sarki Mazwan. Ya duba ga fuskarta ya ganta kyakkyawar mace ta gaban kwatance, tun da ke bai taɓa ganin kyakkyawa kamar ta ba. Ya sunanki? Ya tambaye ta. Ta ɗaga kai cikin nuna tsana da ƙyamarsa ta ce, Menene amfanin sanin sunana bayan babu amfanin da zai yi maka? Sarki Mazwan ya bushe da dariya ya ci gaba da kallonta. Can ya tashi daga kan karagarsa ya ƙarasa har zuwa wajen da take ya dube ta a karo na biyu. Ya sunanki? Ya ƙara tambayar ta. Wahala da uƙuba ba zai saka ka ji sunan da ba zai maka wani amfani ba. Ya dube ta. Wannan karon babu fara'a a kan fuskarsa. Idan kin ƙi faɗa min, ni sai in baki suna. Daga yau sunanki Hasma, kuma na mai da ke saɗakata. Shi kuma mijinki zan saka a ɗaure shi a gidan yari, ɗaurin rai da rai, kuma kullum sai an gana masa azaba. Sham ya ɗago kai cikin sauri jin abin da Sarki Mazwan ya faɗa. Take idanunsa suka kaɗa. Ya dubi matarsa ya ce mata, Kin ga yadda Allah ya mai da mu, ki zama mai tawakkali akan wannan ƙaddarar da Allah ya jarrabe mu da ita. Da ikon Allah waɗanda za su samu nasara a kanmu ba. Ita ma hawaye ya soma gangarowa daga cikin idanunta tana kallon mijinta Sham ta ce, Ai na yarda da ikon Ubangijin Musulunci kuma ina da yaƙinin ba zai bari wannan azzalumin ya samu nasara a kanmu ba. Kai ka san cewa sun kashe maciji ne ba su sare kansa ba. Sarki Mazwan ya bushe da dariya jin abin da ta faɗa. Kina da matakin da za ki ɗauka kenan akan wannan abu da na yanke akan? Ya ƙarasa magana yana mai ɗora hannunsa ɗaya a kan ɗaya. Na kuma yi imani yanzu da za ku zagaye wannan duniyar zan bi ku har sai na kamo ku, sannan zan daina farautar ku. Ya yi murmushi tana kallonsa. Wannan karon cikin jarumta ta yi magana. Ka yi sani babu makawa sai na kuɓuta daga hannunka ba a ƙarƙashin makaskanci kamar ka ba. Koman daren daɗewa sai na dawo. Sarki Mazwan ya bushe da dariya ya dubi dakarunsa ya ce, Ku ji fa, wai za ta kuɓuta daga hannuna. Sai na ji maganar kamar tatsuniya. Dakarun suka bushe da dariya. Shi lokaci baya ƙarya, su kuma mashahuran jarumai ba a taɓa kama su a hannu su dawwama. Don haka duk daren daɗewa sai mun kawo ƙarshen zaluncinka. Sarki Mazwan ya dube ta da ƙananun idanunsa, ya taka a hankali ya matsa zuwa wajen da take ya tsugunna, ya kamo gashin kanta ya cizge sumarta ya ce mata,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.